Lokacin da ka sayi mota ko gida ko ka yi aure, in ka karanta wannan addu'a, in Allah ya yarda wannan motar ba za ta yi hatsari ba, ba za a sace ta ba, ba za ta baka matsaloli ba. Duk mutumin da ya sayi sabuwar mota ko ya yi aure ko ya yi gida, ana so ya karanta wannan addu'ar lokacin da zai hau. Allahumma inni as'aluka min khairiha wa khairi ma jabaltaha alai wa a'udhu bika min sharriha wa sharri ma jabaltaha alai. Idan kuma mutum yana son Allah ya mallaka masa mota ko babur ko keke, ya rasa yadda zai yi, ga addu'ar da za ka riƙa karantawa safe da daddare ƙafa 33. In Allah ya yarda, Allah zai mallaka maka abin hawa. Wannan addu'a ba wata bace ba illa Allahumma inni as'aluka rakuban hani'an wa safaran sahlan wa rizqan wasi'an. Inda kana karanta wannan a kullum, shi kuma 100 da safe, 100 da yamma, Allah zai mallaka maka abin hawa, babur, mota, keke da sauransu. Idan ka ji daɗin wannan bidiyo, ka yaɗa shi saboda jama'a su gani su amfana. Salamu alaikum.